Innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, iyaka ina bin abin da aka mun wahayinsa ne daga Ubangiji na. To duk inda Allah zai mishi umarni zai ce ka bi, in zai mana umarni zai ce ku bi, shi ma in ya tashi magana zai ce ina bi. Ashe bi ake ba kirkira ba. Ina jin a suratul shura ne ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, sai ya ce fattabi'ha.
جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Innahum lan yughnu anka min Allah shay'a.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha. Allah ce sannan sai muka dora ka akan shari'a ta addini. Allah ya ce ka bi ta. Jama'a mun ji? Ka bi ta. Shi ma abin da aka mishi wahayi yake bi. Abinda aka mishi wahayi yake bi. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'iha, sai Allah ya ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ya ce kar ka bibi son zuciyan waɗanda ba su da ilimi. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Allah ya ce ba za su iya wadatar maka da komai a wajen Allah ba. Ba za su iya tsinana maka komai a gaban Allah ba. In baka bi Allah ba, Allah ya kama ka, to su da ka bi son zuciyarsu, Allah ce ba za su iya kuɓutar da kai ba. Saboda haka jama'a, magana na bi ake yi. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ku dinga bi, kar ku dinga kirkira. Abinda Alkur'ani da sunna suka nuna mana bi ake yi. An saukar da wahayin nan cikakke. An saukar da wahayi cikakke. Allah ya ce yau ya cika. Ran da aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau mun cika muku addini. Ya cika ko bai cika ba? Ya cika. Abinda ake buƙata bi. Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Wala tattabi'u min dunihi, kar ku bi wani abu koma bayansa. Waɗansu malamai suka ce hidin nan ya udu ila rabb. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi waɗansu abubuwa koma bayansa. Waɗansu suka ce hidin ya udu ila ma da take cikin ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, kenan ku bi abin da aka saukar muku na alqur'ani da sunna, kar ku bi wani littafi koma bayan alqur'ani. Ai duk dai ma'anan ɗaya, wanda ya bi alqur'ani ai ya bi Allah, wanda ya bi Allah dole ya bi alqur'ani. Yadda alqur'ani ya zo ta hanyar wahayi, haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ta hanyar wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Allah ce to ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku na alqur'ani da sunna. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibanta ko mataimaka. Sannan ka duba duk wani abu da za a riƙe ko a bi ko a gaskata, Allah in ya zo yakan mishi kuɗin goro sai ya ce min dunihi ko min dunillahi. Jama'a mun fahimta? Idan an ce min dunillahi kawai abun Allah ne, a'a, to Allah ce kar ku riƙe shi. Ba a zo ana ta bayanin a'a mala'ika, a'a manzo, a'a annabi, a'a duk abin da ba Allah ba ba a bautarsa. Jama'a mun gani? Saboda kar a zo a ce maka ai ana maganan akan gumaka ne, a'a, min dunihi kawai, min dunillahi, koma bayan Allah abin ina dai ba Allah ba ne, eh, ba bauta ba abin. Mathalul ladina takadu min dunillahi awliya.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu majibanta mataimaka koma bayan Allah. Kaji Allah ce kawai koma bayan Allah. Allah ce ka mathalil ankabuti takazat baita. Allah ce kamar gizo-gizo ne ya je ya saka gidansa. Allah sai ce wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut, ay adhafal buyuti labaitul Ankabut. Allah ce mafi raunin gida a gidaje gidan gizo-gizo. Shi gidansa baya hana daga waje a gan shi a cikin gidan. Gidansa baya hana iska ya shiga cikin gidan, baya hana kura ya shiga gidan, gidan ba rufin asiri a gidan. Allah ce duk wanda ka riƙe koma bayan Allah, Allah ce misalin abin da ka riƙe kamar gidan gizo-gizo. Law kanu ya'lamun, Allah ce ina da su sani. To da Allah ya zo sai ya ce matsalul ladina takadu min dunillahi, wadda suka riƙe koma bayan Allah, wallahi ko mala'ika Jibril ba zai iya biya maka buƙata, domin ba shi yayi ka ba, gudanar da rayuwanka ba a hannunsa yake. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Allah ya ce duk waɗanda kuke kira, kuke roƙo, kuke bauta musu koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir. Allah ce ko wannan farar leda da take lulluɓe da ƙwallon dabino, Allah ce ba su mallaka ba. Tirkashi. Idan ka ɓare dabino, ƙwallon ba ko ta 'yar farar leda a ciki ba, Allah ce ko kamar duk wadda ba Allah ba, Allah ce bai da mallakan ba. To me zai baka? To da Allah ya zo sai ya ce matsalul ladhi, sai ya ce wallazina tad'una min dunihi, duk wanda kuke kira koma bayan Allah, kawai ba a ware wane da wane ba, ina dai wannan din ba Allah ba ne. Eh, Allah ce bai mallaki kowannan ledar dabino ba. Lahu da'watul haqq wallazina yad'una min dunihi.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا
Alqur'ani. Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kira koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ce ba da su iya biya musu buƙata ba, duk kankantar buƙata. Jama'a mun ji? In kuma kana ganin buƙata za ta biya, Allah ya ce illa ka basiti kaffaihi ilal ma, misalin wanda yake kiran wani koma bayan Allah, kamar misalin wanda ya miƙa hannu ne ma ruwa, yana kiran ruwa daga cikin rijiya ko daga cikin kogi, liyabluga fahu, wai ruwan ya taso ya shiga bakinsa, wa ma huwa bi baligi. Allah ya ce ruwa ba zai shiga bakinsa. Zai shiga? To ka lura duk irin waɗannan ayoyi in sun zo, kawai Allah abin da ke cewa koma bayan Allah, koma bayan Allah nan kowane ne wallahi bai da iko akan abu. Koma bayan Allah. Allah shi kadai ake kadai tashi da bauta. Duk wani hakki na Allah, duk wani hakki na Allah kana juyar da shi zuwa ga wani Allah ka tafi. Matsalar shirka kuma ko baka bari ba buƙata ba za ta biya. Kaga ai akwai duka biyu, ga buga jiki ga kuma rashin biyan buƙata. A suratul Ahqaf Allah ce aruni ma za khalaqu min al-ard. Allah ce ku nuna mun abin da wadda kake ganin ya iso. Allah ce nuna mun abin da ya duniya. Ka nuna wata bishiya ka ce wannan tashi ce. Ka nuna wani kiyashi ko wata fara ka ce wannan tashi ce. Allah ce ka nuna mana. Amma jama'a muna fahimta? Saboda haka idan an zo hakkin Allah, kawai Allah yake cewa duk wanda ka nemi wannan abun in dai ba Allah ba ne a wajensa, in ba abun Allah ka nema ba, kuma wannan da ka nemi abun agunsa ba Allah ba ne ka tafi. Jama'a mun fahimci magana? Abinda zai tabbatar maka min dunihi ɗin nan ko min dunillahi kowa ya shiga, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce mishi a anta qulta lin nasi takiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Annabi Isa ai manzon Allah ne, yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Allah ya ce mishi a anta qulta lin nas, kai ne kace wa mutane Ittakiduni wa ummiya, ku riƙe ni da mahaifiyata, haka ne ko? Ittakiduni wa ummi ilahaini min dunillah, ababan bauta biyu, sai ya ce min dunillahi, kuma bayan Allah. Kawai tunda maganar bauta ce, Annabi Isa ya shiga cikin min dunillahi. Annabi Isa ya ce ba ruwana, ba ni na faɗa. Saboda haka in an zo maganar min dunillahi, ba a kallon wani mala'ika ko wani manzo ko wani annabi ko wani waliyi ko wani shehi ko wani malami. Wannan hakki ne na Allah. Duka waɗannan kuma su ma suna da haƙoƙinsu, sai a ba su haƙoƙinsu. Allah ya ce wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku riƙi waɗansu masoya, majibanta, mataimaka koma bayansa, koma bayan Allah. Ƙalilan, Allah ce mata zakarun, amma kaɗan ne Allah ce kuke wa astuwa daga cikin mutane. Da yawa mutane, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Waɗansu sun ce sun yi imanin, amma cikin ayyukansu akwai shirka wa Allah.